Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dangane da wanda ba su san yadda za su yi su kunna Facebook monetization ɗinsu ba, domin ba wai don kana yin abu haka kawai za Facebook za su biya ka ba. Za ka zo daga nan ka danna wannan three horizontal line ɗin, za ka zo gun da aka sa professional mode, in ka juya shi ya koma professional mode. To zai nuna ma shi a haka, sai ka zo daidai gun da aka sa monetization sai ka danna. Kana danna za ka ga abubuwan da suka sa: akwai start, akwai ad on reels, akwai bonus, akwai in stream ad, akwai subscription. To za ka zo ka taɓa shi kamar haka. Nan gun da aka sa submit za ka ga naka green ne, sai ka taɓa shi. Yauwa, shi ma wannan za ka zo wajen green ɗin na wajen submit ka taɓa. Nan ma haka za ka taɓa shi. Shi ma in stream ad za ka taɓa. Yauwa, ga wajen subscription. Yauwa, kamar yadda sai ka taɓa shi. Kuna taɓawa za a ce submit. Yauwa. To shine ka shiga layin, kai ma kana so a fara biyan ka. Kamar yanzu bayani dangane da wannan shine, shi stars, yadda ake biya a star shine aka ce let your fans support you by sending stars and gifts. Kamar yadda dai ake yin a TikTok, to shi ma haka wannan tsarin yake. Domin sun rarraba shi wajen kashi shida ne, akwai live ma amma ba su sako shi a cikin jerin a yanzu ba. Shi kuma ad on reels shine make money by including ad in your reels. Shi kuma idan har ka ɗora bidiyoyi wanda suke da minti 1 da sakan 30, to shi ma za su yi wannan. Ko bonus, amplify your earning as a creator with bonus, su ne za su baka bonus, wannan kyauta za su baka. In stream ad kuma ya haɗa da za ka samu in earning money from Facebook for all your well performing eligible content. Abubuwan sun haɗa da bidiyoyin da kake posting da like da duk wani abu da kake activities ɗinka a Facebook. To a nan ne wajen babban biyan da suke. Nan kuma subscription shine kamar mutane su ma su ma subscription na suna son abubuwanka, kuma su ne za su let your audience support your work with monthly payment. Shi ma idan suka yi za su maka let all know who love your work and support your through monthly. Build a new revenue stream which recruit require monthly payment for more predictable earning. To wannan shine hanyoyin da za ka bi domin ka kunna Facebook monetization ɗinka. Sannan akwai waɗannan abubuwan da ya kamata ka dinga lura da su, saboda akwai algorithm sosai da za ka dinga bi, ma'ana hanyoyin da abubuwan da channel ɗinka ya fi performing. Kamar nan za ga impression 8.1, engagement 60%. Yauwa, sai insight, shi ma za ka dinga bibiyarsa, kana ganin ina ne aka fi gani da kuma su waye suka fi gani da kuma me aka fi so. Kamar daga nan za ku ga ga text nan, ga link, ga multi photo. To duk wannan su ne hanyoyi da ake bi wajen gane yadda ake monitoring Facebook monetization. Nan ma za ka ga abubuwan da suke sa per week irin aikin wannan. Ba wai asalin page na ba ne, ina nuna muku a profile ɗina ne wanda shi ba ma aiki ake yi masa ba. To yau ga shi nan kamar yadda kuka gani za a sa get create and stand out with reels. To suna so ka dinga ɗora reels ne. Yauwa, ga shi nan wajen za ka sa a cikin sati a ce duk ka cike wa'yannan gidajen. Yauwa, za su ci gaba da baka kyaututtuka da dai sauransu. Na gode, kar ku manta da following da like.